Wajibi ne iyaye ku sani cewa duk yarinya idan za a aurar da ita, yana da kyau a samu wasu manyan mata. In na ce manyan mata, dattawan mata, dattawan mata, matan dattawa. A ɗauki yarinyar nan budurwa a kai ta wajensu, la'alla ta kwana ɗaya ko biyu ko ta yini a wajensu, su koya mata rayuwar aure don sun yi jika da ita, su yi mata nasiha: ke in kika je yanzu kin girma, yanzu aure za a miki nan da sati mai zuwa ko nan da kwana kaza, ba a kaza, ba a kaza, shi namiji kaza ake masa, in kin ga yayi kaza ki yi kaza, in ransa ya ɓaci ki yi kaza, idan baya son kaza kada ki yi kaza, ki zama mai tsafta, ki zama mai ladabi, ki zama mai biyayya, kar ki zama mai son duniya, kar ki zama mai kaza. Wallahi wannan malam yana da muhimmanci matuƙa. Amma matsalan mu shine yanzu haka zaka zo ka nemi auren, a tukuikuya maka yarinyar nan, a tukuikuya ta, aje a zuba maka ita a gida, ta je ta yi ta maka hauka saboda ba ta samu tarbiyya ba. Kuma ita uwarta, wai ɗabi'a ta Bahaushe, wai uwarta wai kunya take ji, wai ta zauna wai tana yi mata wannan, wai yayi shi zan zo in sa ta a gaba ina mata magana abin nan, ba ta yi. Bahaushe kenan. Amma lokacin da ta je ta yi hauka wa mai gidanta aka dawo da ita, kina da bakin magana kuma, amma baki mata tarbiyya ba. Na farko makarantar boko kika sata, ko islamiyya ba ta zuwa. Galiban yanzu 'yan matan na yawanci daga islamiyya, 'yar islamiyya nan da ake ta gargajiya a cikin unguwanni, wallahi ba sa zuwa. Amma da safe sai ta riga ubanta ma tashi, ta yi wanka, za ta tafi jami'a ko za ta tafi kwaleji. Ta yi ni tun da safe. Yawanci yaran mu ba sa dawowa sai yamma bayan la'asar, ta dawo a gajiye, ta jefar da jakarta, ta kwanta. Haka fa malam za ta yi ta yi ta yi ta yi har munzalin girman ta ya zo, har lokacin aure a ci kwaikwaya ta a kai ta, ba ta iya komai ba. Ga yarinya budurwa ta girma, amma wallahi ba abin da ta iya, babu abin da ta iya. Kuma wannan bokon da kuka yi imani da shi, wannan bokon da kuka runguma, ba da shi ake zaman aure ba. Wannan bokon kuma ba da shi ake shiga kabari ba. So wajibi ne mu kula da waɗannan al'adu. Akwai ɗabi'u masu kyau wadda Bahaushe yana yi, amma mun ƙaurace musu, ba ma yi. Yanzu gashi a karatu muna ji, Nana Aisha akan kai mata yara 'yan mata, akan kai mata yara 'yan mata, tana shirya su, tana kimtsa su. Saboda me? Saboda a koya musu rayuwar aure. Don Allah idan mun ji karatu mu yi ƙoƙari mu aiki da shi, kada ya zama tarihi. Ni in gwada a gidana, kai ma ka gwada a gidanka. Ba wanda baya so ya samu mata arziki ta kirki. To ya kamata kuma yarka ta zama mata arziki kuma ta kirki. Kuma nasiha ɗin nan da kake gani da faɗakarwa wani abu ne mai ban sha'awa ƙwarai da gaske, yana taimakawa.